Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, a wannan faifan bidiyo albishir ne muke badawa na musamman zuwa ga al'ummar da suke garin jihar Damagaram, ko mu ce wanda suke garin Zinder, ƙauye da ƙauye da kewaye, na birni da na ƙauye gaba ɗaya. Muna ba da albishir na musamman cewa mun buɗe wata makaranta wadda ba mu taɓa buɗe irin ta ba a nan garin Damagaram, garin Zinder, wadda makaranta ce wadda ta shafi samari da 'yan mata, manya da ainihin masu hankali, matan aure da mazan aure, duka ta shafe su. Wannan makaranta wadda muka buɗe ta ta ɓangarori guda uku insha Allah. Ɓangare na farko, makaranta ce wadda mutum zai yi karatu abin da ya shafi harshen Larabci, kama da wanda yake buƙatar ya koyi iya ta da baƙin Larabci, ma'ana ya ɗauko karatun harshen Larabci tun daga alifun, ba'un, ta'un har sama. Haka kama ga wanda shi ya iya su, kawai ta da rubutun Larabcin ne, in ba wasali yakan ba shi wahala, kai kama da sauran irin su nahau da sauransu. Duka mun buɗe centre de formation na Alfasaha a nan garin Damagaram, wanda mutum zai koyi harshen Larabci ta ɓangarorin na aji guda uku wanda ne bayani. Sannan ɓangare na biyu da muka buɗe shi ne ɓangaren karatun Alkur'ani mai girma, wanda mutum zai zo ya zaɓi ɓangaren da yake so yi na Ƙur'ani, daga Nasi yake so ya ɗauko, a za a riƙa ɗora masa karatunsa ne yana kawowa, a daga Bakara yake so ya fara karatu da makamantan shi ma mun buɗe a cikin wannan makaranta. Ɓangare na uku da muka buɗe a cikin wannan makaranta shine karatun tajwidi. Za ga da yawa wani ya karatun Qur'anin ya ma sauke, abin da yake buƙata shi yayi karatun tajwidi. To insha Allah wannan bangarori guda uku na makaranta mun buɗe su a garin Damagaram, a nan centre mu na Alfasaha SC Online da ke unguwar Kanya, masallacin Juma'a na Kanya Nigelec Central. Ma'ana duk wanda ya san Kanya dai akwai babban masallacin Juma'a wanda yake kusa da Nigelec Central. A nan gabacin masallacin kaɗan akwai famfo a kusan makarantar, wadda kawai idan ka zo kan famfon da ke gabacin masallacin za ka ga makarantar insha Allah, za ka ma ga alamu insha Allah. Wannan makaranta ce wadda za a gabatar ita ranaku guda biyu a sati, ranar Asabar da safe daga ƙarfe 9 zuwa 12 rana, da kuma ranar Lahadi da safe daga ƙarfe 9 zuwa 12 rana. Ina ƙara da cewa wannan makaranta ce wadda za mu yi ta en présentiel, ma'ana a saman tabul gaban malam, ba alli ba. Abu na biyu kuma muna ɗaukan manya maza, mata da 'yan mata da 'yan maza, matan aure da mazan aure. Kowanne akwai tsarin karatunsu daban, akwai kuma lokutan karatunsu daban. Kawai dai idan kana buƙatar shiga ko neman ƙarin bayani, ko kana so ka ɗan ji wani bayanin wanda mun faɗa a wannan bidiyo, to kawai za ka iya kira mu a wannan lamba ta Airtel, lamba ta mu ce ta kira. Za ka kira mu, in gurin ne baka gane ba za mu ƙara kwatanta maka. In kuma kana so ka shiga wannan magana, sai ka garzaya a nan centre in namu na Alfasaha, wato ma'ana kusa da, ko mu ce gabacin babban masallacin Juma'a na Kanya Nigelec Central. A riƙe Kanya Nigelec Central, akwai babban masallacin Juma'a. In ka tambaya, masallaci ne wanda ke sananne. Gabacin sa za ga akwai famfo a gurin, kawai za ga makarantar, za ga alama. In ma ka bata dai ga numéro, kai 7 ɗinsa, ma'ana kai a restaurant sa. In ka nemi wani ƙarin bayani ko kwatance za mu maka insha Allah, domin ka samu ka sa wannan makaranta. Mun ƙayyade adadin ɗaliban da muke buƙata, haka sai ka gaggauta kana samun nan bidiyo ka shiga wannan makaranta, amma ya shafi 'yan garin Damagaram ne. Wassalamu alaikum. 'Yan waƙa yaɗa mana domin 'yan garin su samu wannan sako su shiga wannan alheri. Wassalamu alaikum.